بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لمن هادي إلى يوم الدين. Yan assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yanda aka saba a irin wannan daren ana gabatar da karatu na hadisi da na usulul hadisi da na kuma wato shi kansa hadisi. Za mu fara da Misbahur Rawi. Ina ne za a tashi?
Al-Aziz.
To akan al'aziz za a tashi ko? To bismillahir rahmanir rahim. Al'aziz, hadisin da ake kiransa azizi. Shi wannan azizu din daga ina aka tsago? A azza a larabci yana zuwa da ma'anoni daban-daban. Aƙalla ma'anonin azza sun kai kamar guda 8 ko 10 ma. Ana cewa azza ma'ana ya zamo mai ƙarfi, ya ƙarfafa ko ya buwaya. Akwai kuma azza na yayi rinjaye, akwai azza na ya ƙarfafa, akwai azza na ya zamo ɗan kaɗan, akwai azza na zamo mai wuyar samu. To duk wannan ne ma'anoni ne na azza, yanda za a ga Jalaluddin Suyudi a waƙensa As-Subut fi Rabbil Qunut ya kawo aƙalla ma'anoni guda 8 ko ya kawo guda 5 wanda yake ya lazimai ne, ya kawo guda 2 kuma wanda yake suna ta'adda. A zastu zaidan bi ma'ana ƙargalaftu kaza a antuhu fakila za a masura, wanda yake ta'adda kenan. To shi wannan azizu daga ina aka samu? Shine aka dan samu bambanci fahimta tsakanin malamai. Wasu ka ce dai daga azza ma'ana ya ƙarfafa, saboda cewa sai a ga hadisin ya ƙarfafa ta fuska cewa ba ta fuska ɗaya ya zo ba, ya zo ta fuskoki biyu. Wasu ce a azza ɗin nan da ma'anar wato ya yi wuyar samu, saboda samun irinsa yana da wuya. Aha, wasu suka ce azza ɗin daga ƙalla ne, cewa yana da ƙaranci, wanda dai kusan ma'ana ɗaya ne da ta baya. To shi dai a nan me ya ta'arifin azizi a wajen malaman hadisi? Yace azizu nin tataba al-isnani faqad bihi kama rawa shaykhani an anasin anin nabi la yu'minu ahadukum hatta wa anhu yu'linu Abdul Aziz ma qatadatin wa an zasani shubatun sa'idun summa min zalika Isma'ilu Abdul Warisi wa anhu muruwi bi jami'in warisi. Azizu ana cewa hadisi azizi ne in ta taba al-isnani faqad bihim, in an samu mutum biyu sun jeru a wajen ruwaito shi, ya zamo da farko an samu sahabbai biyu sun ruwaito, kuma ya zama kowane ɗaya daga cikin sahabban ya an samu mutum biyu sun ruwaito daga gare shi. Su ma waɗannan wanda suke ruwa daga sahabban su biyun nan, ya zama su ma kowane ɗaya a cikinsu an samu mutum biyu sun ruwaito daga gare shi. To irin wannan shi ake kira hadisi azizi, kamar rawar shaykhani, kamar hadisin da Buhari da Muslim suka ruwaito an Anas, daga Anas ibn Malik. Haka nan kuma shi Buhari ya ruwaito hadisin ta daga Abu Huraira. Da yasa akalla an samu sahabbai biyu wanda suka ruwaito hadisin, akwai Anas ibn Malik, akwai kuma Abu Huraira. Ruwa Anas ibn Malik ita ta zo a Buhari da Muslim, amma ruwayar shi Abu Huraira a Buhari ne kadai ta zo. Anin nabi, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa la yu'minu ahadukum, ba yanda za a ce ɗayan ku ya imani hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wa nas ajma'in, sai ya fi so na fiye da san da yake wa mahaifinsa ko ‘ya'yansa ko dukkan jama'a ma. To wannan hadisin wa anhu yu'linu Abdul Aziz ma qatalatin, shi Anas an samu mutum biyu sun ruwaito hadisin daga gare shi, an samu Abdul Aziz ibn Suhaib da kuma Qatada, wanda su biyan nan sun ruwaito, kowanne a cikin su ya ruwaito hadisin daga Anas ibn Malik. Wa an sani Shubatu, shi kuma Qatada an samu mutum biyu sun ruwaito hadisin daga gare shi, su ne da Shubatu da Sa'idu. Suma min zalika Isma'ilu Abdul Waris, sannan shi kuma Abdul Aziz ibn Suhaib an samu mutum biyu sun ruwaito hadisin daga gare shi, akwai Isma'il ibn Ulayya, akwai kuma Abdul Aziz. Wa anhum ruwi bi jam'in waris, su wa'annan guda hudun, wato da shi Shubatu Da Sa'idu, wanda su biyun nan sun ruwaito hadisin ne daga Qatada, da kuma shi Isma'ilu da kuma Abdul Waris, wanda su biyun nan sun ruwaito hadisin ne daga Abdul Aziz. To su hudun nan daga gare su ne aka ruwaito hadisin da jama'a masu yawa, ma'ana jama'a da yawa sun karɓi hadisin daga waɗannan mutanen guda huɗu da aka ambata. Shi yasa wani hadisin dai a sama ya zamo azizi ne, amma kuma a ƙasa kenan sai ya tashi daga aziz ya koma mashhuri, inda wanda suka ruwaito shi sun yawa. Amma dai ba za a ce mashhuri ne a gaba ɗaya ba, tunda ba a dukkan ɗabakarsa ba ce ya samu haka. To sai algaribu, hadisi wanda yake garibi. Marwiyi wahidun faqat garibu, wa minhu fardun mutlaqun ajibu, yura tafarrudu lada asli sanad kan nahyi an bai'il wala'i in farad bi hibru dinarin an ibn umara, wa qad yakunu mustamirran tatara nahwu hadisi innamal a'malu an umarin salasatu rijal, wa minhu nisbiyyun bi shasin aw qura aw thiqatin asna'ahu aw ahira, kamar tikar qara'a fil arha wal fidr fi muslimin baqab wa suratul qamar lam yarwihi thiqatun illa ramura matar kullul ala fardul basara غير أبي غسان ما بمسلكي متن أمرت أي لعبد الملك وكل آهاد لدى الورود قسم للمقبول والمردود. To marwi wahidin fakat, hadisin da ya zamo wanda ya ruwaito shi mutum ɗaya ne kaɗai, ba a samu wani ba sai mutum ɗaya ya ruwaito shi, garibu, shi ake kira hadisi garibi. A gane shi hadisi dan an ce garibi ne kafa ɗauka rarrauna ne. Akwai hadisai garibai da yawa wanda suke ingantattu, akwai wanda suke kyawawa, kamar yadda akan samu kuma rarraunan a cikinsu. Wa minhu fardun mutlaqun, a cikin hadisi garibi akwai wanda ake kira fardi mutlaqi. A hadisi garibi akwai wanda ake kira fardi mutlaqi, wanda yake muƙabilinsa shine wanda za a faɗa a gaba nan gaba, fardi nisbi. Fardi iri biyu ne, akwai fardi mutlaqi, akwai fardi nisbi. Ajibu, shi fardi mutlaqi samunsa yana da ban mamaki. Wanne ne fardi wanda yake mutlaqi? Lura ta farudu shine a ga cewa mai ruwaitowar guda ɗaya ne lada asalin sanad, can a saman sanadin, wato asalin sanadin, a ga masalan sahabi ɗaya ne ya ruwaito hadisin, ko ya zamo shi ɗin nan da ya ruwaito hadisin shi kaɗai, tabi'i ɗaya ne ma kuma ya ruwaito hadisin daga gare shi. To irin wannan sai a ce an sami fardi mutlaqi. Kan nahayi an bai ilwala'i, na misali kamar hadisin da ya zo da hani daga sai da walici, wato alwala'u luhumatun ka luhumatin nasabi la yuba wa la yuhab. Abin da ake nufi da walici a nan shine kamar wanda ya yanta bawansa, a ce to wannan wanda aka yanta walicinsa na ga wanda ya yanta shi, wato shine waliyinsa da abin da ya kama da wannan, duk shi zai jibinci lamarinsa. Haka nan ma da a ce zai mutu ba shi da magada, ko kuma a'a magadan nasa ma sun gada abin da suka gada wani abu ya saura, to shi wannan shi zai gade shi, wanda shi ake kira almaulal a'la, mai sawanawa, mai yantawa. To cewa irin wannan da a ce za ka yanta bawanka, aka ce walicin bawan naka ne, to ba daidai ba ne ta fuskar shari'a a ce za ka sai da wannan walicin ga wani, ya zamo shi wancan ya koma shi ne wali, kamar yadda ba daidai ba ne ka ba da kyauta. Shi ne hadisin yake faɗa a alwala'u luhumatun ka luhumatin nasabi la yuba'u wa la yuhabu. Haɗuwa ta irin wannan walicin haɗuwa ce kamar haɗuwa ta dangantaka, yadda bayan da za a yi a ce wannan mahaifinka ne, ka ce ba za ka sai da zamo wasa mahaifinka ga wani, a ce wancan ya koma shi ne ɗan, yadda har zai iya gado. To irin wannan ma ba dama a siyar, haka nan ba a ba da kyautarsa. In farat bihibnu dinari, Abdullahi dinarin shi kaɗai ne ya ruwaito hadisin Ali ibn Umara daga Abdullahi Umara. Shi ko Abdullahi Umara shi kaɗai ya ruwaito hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai ta fuska ingantacciya ce. Ba wani wanda ya karɓi hadisin daga Shi Abdullahi Umara in ba Abdullahi Dinarin ba. Kuma ta fuska ingantacciya ba wani wanda ya rawaito hadisin daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ba Abdullahi Umara ba. To shi yasa wannan hadisi ya zamo fardi mutlaqi. Wa kada kunu mustamiran tattara, wani lokacin zamowarsa fardi mutlaki yakan zamo ya ɗaure a jere a jere. A gane tattara ɗin nan kalma ce da so da yawa ake wato kuskure akan ɗaukanta, don galibi sai a ɗauka cewa ko fi'ili ne murari, ba fi'ili ba ne, suna ne. Asalin tattara daga watara ne, wato abu wani ya zo bayan wani, wani ya zo bayan wani. Su ma'arsalna rusulana tattara. Tattara da mun kalma ce ma wadda take farda a Qur'ani, ko waje ɗaya kawai ta zo a cikin Suratul Mu'minun. Dawo hadisi innamal a'malu, kamar hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce innamal a'malu binniyati, ayyuka ana isnan su ne dangane da abin da mai aikin ya nufa. To wannan hadisin an Umarin ba a same shi ta fuska ingantacciya ba, wani sahabi ya ruwaito shi daga manzo Allah sai Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Shi kuma bayan Sayyidina Umar salasatu rijalu, duk mutum ukun da suka zo kowanne shi kadai ya ruwaito hadisin daga na sama da shi. Shi Sayyidina Umar wato Kaisu ne ya ruwaito hadisin daga gare shi, shi kadai ne ya ruwaito hadisin daga gare shi. Sannan shi kuma Kaisu Alkamatu ne kadai ya ruwaito hadisin daga gare shi ta fuska ingantacciya. Sannan shi kansa Alkamatu Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi ne ya ruwaito hadisin daga gare shi. Sannan wato shi kai sai da Umar radiyallahu ta'ala Alkamatu ne kadai ya ruwaito hadisin daga gare shi ta fuska ingantacciya. Alkamatu ba Kaisu ba, Alkamatu ne ya ruwaito hadisin daga gare shi ta fuska ingantacciya. Sannan shi kuma Alkamatu Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi ne kadai ya ruwaito hadisin daga gare shi ta fuska ingantacciya. Sannan shi kuma Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi mutum ɗaya ne, shine Ibn Sa'id al-Ansari, malamin su Imam Malik, malamin su Imam Abu Hanifa, shi kadai ne ya ruwaito hadisin daga gare shi ta fuska ingantacciya. To amma daga Ibn Sa'id al-Ansari sai hadisin ya yaɗu ƙwarai, domin wasu suna cewa akalla ma wanda suka ruwaito hadisin daga shi Ibn Sa'id al-Ansari sun kai 200, sun kai 200. To daga gare shi sai hadisin ya tashi daga zamowarsa fardi mutlaki ya koma ma hadisi mashhuri. To wannan kenan. Wa minhu nisbiyu, a cikin hadisi wanda yake garibi akwai garibi nisbi bishafi, ta fuskar a ce ta fuskar wane wane ne kaɗai ya ruwaito, au ƙura ko a ce hadisin nan banda mutanen gari kaza ba wanda ya ruwaito shi, au siqatin ko wasu amintacce a ce inda ta fuskar wane ne to ba wanda ya ruwaito hadisin sai wane, asna'ahu a tsakiya au ahira ko daga kasan isnadin ba daga can sama ba, wanda an faɗa a baya cewa idan a sama ne haka ta faru to sai a ce fardi ne mutlaki, amma idan a tsakiya ne haka ta faru ko a ƙasa to sai a ce fardi ne nisbi. Kamar tilkar karafil arha wal fijr. Sai a nan malam ya kawo misalai guda uku akan fardi nisbi. Misali na farko shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Imamu Muslim ya ruwaito shi daga Ibn Yahya, daga Imam Malik, daga Ramratu ibn Sa'id. Shi kuma wato to shi wannan hadisin ba wani amintacce da ya ruwaito shi in ba Muslim ba. Hadisin da yake faɗa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta a sallar idin layya da sallar idin karamar sallah biqa, ya karanta surar Qaf a raka'a ta farko, wa suratul Qamar, ya karanta suratul Qamar a raka'a ta biyu. To lam yarwi sikatu, wannan hadisi ba wani amintacce da ya ruwaito shi illa Ramura, sai ko Ramura ibn Sa'id daga Abdullahi, wato daga Ubaydullah ibn Abdullahi, to daga Abi Waqid al-Laythi. To amma akwai ruwa da ta zo ta Ibn Lahi'a, amma Ibn Lahi'a malamai da yawa suna da magana a kansa. To misali na farko kenan wanda yake nisbiyun bisikatin asna'u. Matun kulul balaha, ina misalin wanda yake ya samu zamowarsa fardi an garibi nisbi, shine hadisin da yake cewa kulul balaha fardul Basra. Wannan hadisin mutanen Basra ne kaɗai suka ruwaito shi, ba a same shi a ruwayar mutanen wani gari ba in ba mutanen Basra ba, cewa idan dabino sabo ya fara zuwa ku ɗauko dabinan bara ku gama da sabon dabinan nan ku tauna ku ci, saboda in an yi haka shaitan yakan ce yakan wato yakan kuka Da cewa oh, ɗan adam gashi Allah ya raya shi, ya ga bara ya ga bana, gashi yana bautar Allah, yana cikin ibada, amma shi yana cikin shedan, yana cikin wani hali. To wannan kenan, shi ma dai misalin hadisi ne wanda yake garibi nisbi. Gairu Abi Gassana ma bi maslaki matnu umir, bi maslaki matani umirtu. In ba Abu Gassana ba, ba wanda ya zo a hanyar wato matanin umirtu an qatilan nasa, ai li Abdul Malik, ai in za a koma daga Abdul Malik bin Sabba. To shi Abdul Malik bin Sabba ya ruwaito hadisin nan daga Shubatu, amma shi Abdul Malik ɗin nan ba wanda ya ruwaito hadisin daga gare shi in ba Abu Gassana ba, wanda hadisin nan Imamu Muslim ya ruwaito shi. Shi yasa shi ma dai wannan misali ne na garibi wanda yake nisbi. Wa kullu ahadi, duka nau'i uku nan dai na hadisi, da shi mashhuri da kuma azizi da kuma garibi, dukkaninsu ahadai ne. Hadisi ne da za a ce ruwaya ce ta ɗaiɗaiwa, bai kai ruwaya mutawatira ba. An faɗa daman da farko a raba hadisi gida biyu, mutawatiri da ahadi. To shi mutawatirin an faɗi ma'a ɓangarorinsa guda biyu. Mutawatiri ya kasu gida biyu, akwai mutawatiri lafzi, akwai mutawatiri ma'anawi, wanda da an faɗe su a baya. To sai kuma shi ahadi, shi kuma ahadi iri uku ne, akwai mashhuri, akwai azizi, akwai garibi. Wato akwai wanda ake kira garibi, wanda aka kira shi fardi mutlaki, ko kuma ce fardi nisbi. To duk hadisi dai wanda bai zama mutawatiri ba, ladal wurudi, lokacin da ya zo, usima, ana raba shi gida biyu. Lil maqbuli, a ce akwai wanda yake za a karɓa, wato a cikin sharuɗa guda huɗu da ake buƙata, duk wani dalili na kali na zamo ya tare da su kafin a iya kafa hujja da shi, to ya zarce sharaɗi na farko, ma'ana ya sami sharaɗi na farko, sai kuma ya rage a dubi sauran sharuɗa guda ukun ya samu ko bai samu ba. Wal mardudi, akwai kuma hadisin da yake mardudi, wanda daman gaba ɗaya ko da sharaɗi na farko bai cika ba, bai samu ya zo ta fuska ingantacciya ba. Wa sharru fil naqali sihhatu sanad li shari'in min ghairi qalihin warad. To alhamdulillah, sai a tashi akan al-maqbul ko hadisin da yake maqbuli. To alhamdulillah, sai mu fara duba wannan ɗin ko